Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu ko za mu ci gaba. Kissing ɗin da yake gudanarwa a gare ta zazzafa ne wanda bata taba zaton akwai irinsa a cikin rayuwarmu ta zahiriya ba. Ta fi danganta samun hakan a cikin duniyar hasashe ko kuma a cikin duniyar mafarki. Wasu irin hawaye ne suka shiga yi mata zarya wanda ta kasa zanin cikakkiyar ma'anarsu. Shin na farin ciki ne ko kuwa na tsoro ne ko kuma na sabon yanayin da ta samu kanta ne a ciki? Tsayawa ya yi cak yana bin fuskarta da wani irin tattausan kallo mai ɗauke da wani irin sirri a cikin gami da kashe jikin duk wanda ya samu kansa a irin wannan halin. Goshinsu ya haɗa da nata guri ɗaya, har hancinsu yana iya gugan na juna, ya ce, "Hayati, shin kin san yadda nake ji a duk lokacin da kika furta min kalmar kin daina sona?" Buɗe limsassun idanunta ta yi waɗanda suka caɓe da awaye, ta girgiza masa kai alamar a'a. Datse lips ɗinsa ya da fararen haƙoransa, sannan ya ce, "Ji nake yi kamar ana soka min mashi a ƙahon zuciyata, saboda na tsani in ji wa'annan kalmomin suna fitowa daga bakinki. Bana jin daɗi a duk lokacin da kika kalle ni kika gaya min hakan. Wallahi ni kaina na fara son ki ne a lokacin da ban sani ba. Kin ga kuwa idan akwai wata mace da zuciyar Ahmad take so a cikin wannan duniyar, to ke ce. Please, dan Allah kar ki sake cewa kin daina sona, abin yana hurting ɗina sosai." Ya faɗa yana wani irin jawo ta zuwa jikinsa tare da lumshe manyan idanunsa, yana sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri, sai ka ce wanda ya kwashe awanni yana gabza tsere da ingarman doki. Duk wani abin da ke faruwa ga baki ɗaya kwakwalwar Amira da zuciyarta sun gaza ɗaukar abubuwan da Ahmad ɗin ke gudanarwa a gare ta. Ji take yi kawai tamkar mafarkin da ta saba yi ne a kowane dare. Kamar daga sama ta tsinkayi muryarsa yana magana kamar haka: "Ina so na kasance adalin masoyiya gare ki Hayati, ta yadda duk wani labarin ƙauna da zaki ji a cikin duniyar nan zai zame miki tamkar shirme da shiririta ne a kunnuwanki. Zan dasa miki sona a zuciyarki ta yadda ba za ki taɓa iya jurar rashina ba, ko da na daƙiƙa guda ne Amira, amma sai dai ina da sharaɗin da zan gindaya miki a soyayyata da ke. Muddin za ki iya jure sharaɗin, to ni kuma na miki alƙawarin cewar zan kula da ke kuma zan ƙaunace ki har iya tsawon rayuwata." Yawun bakinta ne ya kafe kaf saboda yadda ta matsu ta ji irin sharaɗin da zai gindaya mata. She is ready to accept all his condition muddin zai so ta kamar yadda ya furta mata, saboda babu abin da tafi buƙata a rayuwarta sama da ta mallaki Ahmad. Ƙura masa idanu ta yi a cike tab da hawaye, ba tare da tunanin komai ba ta ce, "A shirye nake na ɗauki dukkan sharaɗin da za ka gindaya min yaya Ahmad, muddin bai ci karo da shari'a Musulunci ba." Murmushi ya yi wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau, ya ce, "Ina so ne kawai soyayyata da ke ta zama sirri a tsakanin ni da ke har zuwa lokacin da zan kai maganar gaban Abba Hayati. Na fi so na tsaya da ƙafafuna sosai ta yadda zan iya ɗaukar dukkan buƙatunki na rayuwa. Ko kaɗan bana so ki yi rashin wani abu a rayuwarki, shi yasa na zaɓa mana hakan. Kin ga kima lokacin kin kusa kammala karatunki, daga nan sai ki zama Miss Ahmad Sufiyan Jikamshi." Wani irin farin ciki ne ya bakunci zuciyarta lokaci guda, kuma ta faɗa jikinsa ta wani kankame shi kamar za ta shige jikinsa. Ta ce, "Thank you so much ya Ahmad, dama kana so na amma shine kake wahalar da ni, habba da dabba kake siffanta ni." Zaro ta yi daga jikinsa cikin wani irin shauƙin so yake kallon cute face ɗinta ya ce, "Ke ‘yar baƙar budurwata, ni san ba na son godiyan nan da kike mani. All I want is ki yi kissing ɗina da wa'innan kyawawan labban naki." Ya faɗa yana kafe ta da idanu. Kunya ce ta kama ta sosai a sanadin kalamansa, don haka ta sa dogayen hannayenta ta rufe fuskar tana sakin wani irin murmushi kamar ta daka uban tsalle sabida murna. Katse ta yi ta hanyar cewa, "Please Hayatu, kiss me don Allah." Ya faɗa yana janye hannunta daga fuskarta. Dauke idonta ta yi da sauri saboda wani irin kunyan shi da take ji kamar zai yi kuka. Ya wani shagwabe mata fuska ya ce, "Please say something don Allah. In ba haka ba kuma zan yi fushi." Da sauri ta ɗago dara-daren idanunta tana kallonsa, cikin sa'a kuwa shi ma ɗin ita yake kallo. Lokaci guda kuma ta kawar da kanta gefe da sauri saboda ba za ta iya jura kallon cikin ƙwayar idanunsa ba, ta ce, "Zan yi yanda ka ce in dai har za ka ci gaba da kallo na irin haka kamar yanda kake yi a yanzu."
Bana jin zan iya jurar fushinka a tare da ni ko da ko kaɗan ne. Bana jin a raina zan iya jurar haka, ta faɗa tana fashe masa da kuka. Jawo ta yana dariya ya ce, "Ke uwar uwar arahan hawaye, kalle ni nan please." Ɗagowa ta yi tana kallonsa, still tana hawayen bata daina ba. Bugawa juna ido suka yi tamkar ba za su daina kallon juna ba. A hankali cikin wani irin cool voice ɗin shi ya ce, "Kiss me Hayati, please." Ya wani ja please ɗin kamar ba zai daina faɗi ba. Kasa motsin kirki ta yi, lips ɗinta na wani irin shining kamar ta sa lipstick. Limshe ido ta yi ta sake buɗewa ba tare da ta yi kissing ɗin nashi ba. Ya sake kallonta cike da zakuwa ya ce, "Please Hayatu, don Allah mana." Ya katse ta ta hanyar faɗan hakan. Hannun da ta sa a saman fuskarsa ta rufe masa idanu da tausasan hannunta, saboda ba ta jin za ta iya wani abin kirki muddin yana kallonta da wa'annan mayin idanun nasa. A hankali ta kai bakinta kan nasa ba tare da ta motsa su ba sam, ta tsaya cak. Daga yanayin da ta yi kaɗai za ka fahimci cewa ba ta iya kissing ɗin ba, don har ga Allah ba ta san process ɗin da za ta bi wajen yin kissing. Taɓa baki, still hannunta na kan idanunsa, ya ce, "Wannan ai ba kissing dina kike ba Hayati. Let me teach you how to kiss," ya faɗa yana kamo lips ɗinta na ƙasa ya fara kissing ɗinta gently. Da ga haka ya shiga tsotsewar mutane baki tamkar rayuwarsa ta ta'allaka ne da haka. Sai wajen 12 ya rako ta har bakin balcony ɗinsu kan kar su rabu. A haka ta shige falon zuciyar ta cike da kewarsa. Tun daga ranar wata irin shakuwa ta shiga tsakanin Ahmad da Amira, wani irin so suke yi wa junansu tamkar za su haɗe juna saboda ƙauna. Sai dai duk abin nan da ke faruwa babu wanda ya fahimci soyayyar da ke tsakaninsu a cikin gidan. Duk bala'in Anti Jamila ma bata gane komai ba saboda yadda suke taka tsantsan wajen ɓoye soyayyar tasu. Abubuwa da yawa sun faru a ɗan tsukun shekarun da suka gabata, haka kuma kwana tashi babu wuya a gurin Allah shakuwa tsakanin masoyan ta ƙara yawaita. Har sun kai gargarar da ba sa iya mintuna kaɗan ba tare da jikinsu yana gugan na juna ba. Sosai Ahmad ya samu nasarar dasawa Amira wata irin masifaffiyar ƙaunarsa wadda bayyana irin son da take masa tamkar ɓata wa kai lokaci ne. Yau kamar kullum Ahmad ya kai Amira makaranta ya sauke ta a bakin faculty ɗinsu na education. Har ta fara ƙoƙarin fita daga motar ya miƙa hannu yana wani kallon ta ya ce, "Zan yi kewarki Hayatina." Murmushinta mai kyau ta yi masa sannan ta matso dab da fuskarsa ta ce, "Zan yi kewarka mai amo." Janyo ta yayi har kansu ya ɗan bugu da na juna. Dafa kanta da sauri tana turo baki ta ce, "Ya Ahmad, za ka fasa min kai ba." Lakace mata hanci yayi da hannunsa na dama. Sannan ya ce, "To uwar raki, I'm sorry. Ni kam zan so na ga lokacin da zaki haifa min baby girl mai kama da ke Hayati. Zan so ta fiye da san da nake miki a rayuwata. Haka kuma zan kula da ita fiye da yadda zan kula da kaina. Wallahi ina son komai naki, kina burge ni musamman sanyin halinki." Fartai da manyan idanunta sannan ta kalle shi tana sakin wani haɗaɗɗen murmushi wanda ke nuna jin daɗinta ga kalamansa. Ta ce, "Ni kam na fi so na haifi baby boy mai kama da kai ta yadda zan dinga kallonsa kullum ina tunawa da kai idan baka nan." Jan hancinta yayi yana dariya ya ce, "Wai wa yake koya miki surutu ne Hayatina? Idan kina magana sai na dinga ganin kamar ana koya miki ne. Ko dai kina karance-karancen novels ɗin Hausa ne ban sani ba." Murmushi ta yi sannan ta kwaɓe fuska ta ce, "In dai a kanka ne babu wanda ke koya min yadda zan yi magana da kai ballantana har a tsara min abin da zan faɗa maka. Komai ka ji daga bakina to daga ƙasan zuciyata yake," ta faɗa tana wani rausayar da kai tare da bayyana salonta a cikin maganar. Ƙuri ya mata yana kallonta yadda take maganar kamar zai haɗiye ta saboda su. "Yaya zan yi latifa," ta faɗa kamar za ta yi masa kuka. Sakinta yana murmushi ya ce, "Hayati, bana gajiya wasu lokutan idan na ganki a tare da ni muna zaune ji nake dama a ce za ki riƙe hannuna mu yi ta tafiya tare kar mu tsaya har duniyan nan ta tashi a haka muna riƙe da hannun juna. Bana so a wayi gari wani abu ya gifta a tsakanina da ke, musamman ma mutuwa." "A'a dan Allah," Amira ta katse shi cikin fitar hayyaci. Sosai kalamansa suka dake ta tun kafin ya ankara tuna Amira ta fashe mishi da wani irin kuka har sai da ya ji tsoro. A firgice kalle ta ce, "Hayati, me ya same ki kike irin wannan kukan dan Allah? Mutuwa ai dole ce. Dan Allah ki daina kukan nan," ya faɗa yana wani ƙara burkice mata. Ganin da ya za ta ɓata masa lokaci ne ya sa ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya ya shiga kissing nata.
Yanda yake mata ne yasa ta haɗiye kukan ta biye masa, suka shiga kissing junansu tamkar za su cinye juna. A wannan takin kam Amira ta saba da yawan kissing nata da Ahmad ke yi, shi yasa ma sun ba ta jin kunyar shi. Wasu lokutan ma ita ce take jangwalo shi. Kun san yau da gobe sai Allah, a rayuwa shi kaɗai ne mai jurar kullum. Sai da suka gama tsotse-tsotsen rashin mutuncin nasu sannan ya batta ta fita daga motar tana gyara zaman littattafanta da ke cikin jakarta. Ƙura mata manyan idanunsa yayi yana jin wani irin son tana ratsa ruwan jikinsa. Ƙara wayarsa ne ta ja hankalinsa daga barin kallonta har ta isa farfajiyar tiyata ɗin da za su yi lectures. Tsaki yayi yana bin screen ɗin wayar da kallo, a haka har kiran ya yanke. Kiran na katsiya wani ya sake shigowa, sai dai a wannan karan kiran na yafendinsa ne, wato kanwar mahaifiyarsa Baba Jummai. Fuskarsa a ɗaure ya ɗaga wayar ya shiru tamkar ba zai ce komai ba. Tana gama faɗar abin da za ta faɗa masa ta katse kiran. Tsaki ya ɗan ja kaɗan sannan ya figi motar ya bar harabar gurin ran samu gumɓaci. Ko me ta gaya masa? Allahu a'alam. A bakin tiyata ɗin da suke lectures ɗin, Amira ta hangi Suhana tana aikin zaman jiranta. Wata uwar harara ta watsa mata ta ce, "Wai ke Amira, wani irin iskanci ne haka dan Allah? Tun yaushe nake kiran ki a waya amma baki picking?" Kalar tausayi Amira ta yi sannan ta langabar da kai ta ce, "Ayya, I'm sorry dan Allah, wallahi ya Ahmad ne ya tsaida ni." Kin ga malama, wallahi ki dai dinga bin rayuwarki a hankali Amira. Because ina jiye miki tsoron abin da zai je ya zo a nan gaba. Ba fata nake miki. Ita fa soyayya ba hauka ba ce, ina ƙara gaya miki, kuma kada ki manta matsayinki a rayuwa. Wani irin so Ahmad zai miki wanda bai miki shi a shekarun baya ba sai a yanzu? Suhana ta faɗa tana kallon Amiran wadda ke ta fama mata dariya. A haka suka ƙarasa ciki suka samu guri suka zauna daga gaba-gaba, sannan malamin ya shigo ya fara gabatar da darasin da suke da shi a wannan lokacin. Headquarters Sector 7, Operation Safe Haven, Kafanchan. Captain Hamid ne zaune cikin shigar ƙananan kaya, sanye yake cikin wani black jeans and army t-shirt, wayarsa ce manna a kunnensa na dama. Daga ganin salon da yake wayar zaka fahimci cewa da mom ɗin shi yake wayar. Daga ɓangaren Momi, cike da soyayya ta fara magana cikin sanyin murya ta ce, "Hamid, ni fa wallahi na fara gajiya da wannan aikin naka. Ta ya za a ce mutum kullum yana nesa da gida sai ka ce wani fulanin tashi? Babu wani mai kular min da kai sai Allah, balle har a samu mai dafa maka abincin da zaka ci kullum." Murmushi Hamid ya mai sauti sannan ya ce, "Please mom, kar ki ce haka mana. Dan Allah. Sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro, please mom. Bai kamata ki damu a kaina ba. Ki dinga takaita damuwarki a kaina. Kar fa ki manta ni namiji ne. A hakan ma kuma soja. So kar ki damu, zan iya kula da kaina a duk inda na tsinci kaina mom. Ke dai kawai ki min addu'a kamar yadda kika saba," ya faɗa yana wani langabar da kai tamkar tana kallonsa. Shiru mom ta ɗanyi kaɗan, a ranta tana jin wata irin ƙaunar gudan jinin nata na ratsa duk wata gaba ta jikinta, sannan ta ce, "Insha Allah zan ci gaba da yi maka addu'a son. Allah Ubangiji ya tsare ku da tsarewarsa, ya sa kuma ku cimma abin da kuka je yi." Murmushin jin daɗi ya saki sannan ya ce, "Amin amin mom Suhana, ina godiya sosai." A taƙaice dai ita ma mom murmushin ta yi ba tare da ta ba wa damuwar da ke son damunta a zuciyarta sararin ta dame ta. Hamid ya ce, "Mom, ina Suhana?" A taƙaice mom ta ce, "She is sleeping." Mom, to Aisha fa? Ita ma haka, mom ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Zai sake magana kenan mom ta ce, "Boy, you have to go to bed da Allah. Dare yayi, kaji ko?" Shafa lallausa sumar da ke kansa ya yi sannan ya ce, "To mom, yadda kika ce haka za a yi. Matar Alƙasim Manumfashi." Dariya sosai mom ta yi sannan ta ce, "Good night." Da sauri ya ce, "Mom, ki ce Suhana ta kira ni da safe, I miss her wallahi," ya faɗa kamar zai yi kuka. Dariya mom ta ɗanyi mai sauti sannan ta ce, "Kai dai Hamid, lamarinku da Suhana sai ku wallahi. Wato jiya ma da ta ce mun kun yi waya kenan ƙarya take. Mom, ki bar Suhi kawai. Na san fushi take yi da ni dan na kira ta shekaran jiya na ji bata gida. Wai tana jan bulo gidansu wata yarinya wai ƙawarta. Shine fa na mata faɗa sosai akan kule-kulen ƙawaye da kuma bin gidajensu, shine fa mom take fushi. Kuma ke ma kin san dai da ya san hakan ba za ta taɓa ji da daɗi ba a wurin shi. Hamid, ka kwantar da hankalinka, in dai akan Amira ne, yarinyar da iyayenta san ba su da wata matsala da har za a ji tsoron yin mu'amala da su. Ni kaina da a ce na ga wata matsala ai da tuni na ɗauki mataki akan ƙawancen nasu." A jiya zuciya ya sauke mai ɗan nauyi sannan ya ce, "Okay mom, bye. Idan kin tashi da safe ki ce ta kira ni, idan ba haka ba wallahi akan ta zan zo gida na mata shegen duka."
Dariya ya ba wa mom sosai, sannan suka yi sallama da juna, zuciyar kowannensu cike da farin ciki. Duk a cikin yaranta guda uku, soyayyar da take wa Captain Hamid ɗin daban take a cikin zuciyarta. Wasu lokutan ma ta fi yin shawara da shi fiye da 'yan uwanta mata. Komai nata Hamid, abin har ya zame mata jiki. A dangi ma har tsokanar ta suke yi wai ta sangarta Hamid ɗin da yawa. Shine abokin shawarar ta, ba ɗa ta ɗauke shi ba, aboki ta ɗauke shi. Lokacin da Hamid zai tafi soja, ba ƙaramin ɗaga mata hankali hakan yayi ba, saboda gani take at any time za ta iya rasa shi, musamman akan hada-hada irin garuruwan da ake tura shi. Tun tana zubar da hawayen damuwa har ta haƙura ta fawwala wa Allah komai akan lamarin gudan jinin nata. Anti Jamila ce a kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana fama da Mujahid wanda ke ta mata rigima saboda zazzaɓin da ke jikinsa. Mulaika ce ta shigo falon, fuskar ta caɓe da hawaye, da wani ɗan ƙaramin kofi a hannunta. Ta nufo Anti Jamila da shi, ta ce, "Anti, please ki bani kunun gyaɗa zan sha, ina jin yunwa." Jawo ta jikinta ta yi tana rarrashinta. Tabbas ta san halin Fatima sarai wajen yi wa kanta izaya da yunwa, ko don 'ya'yanta ai ta dinga ɗora girki akan arziki. "Amira, Amira!" Anti Jamila ta dinga kwaɗa wa Amira wadda ke kicin tana haɗa musu lunch. Wanke hannunta ta yi a ƙarƙashin ruwan da ke gudana a cikin sink ɗin kicin ɗin, sannan ta amsa ta fito. "Kin ga, karɓi kofin nan ki zuba Mulaika kunun da kika dama wa Abba." Ba musu ta karɓa ta bata. Karɓa yarinyar ta yi ta hau kan kujera ta fara sha, har wani lumshe ido take yi. Kallonta Amira ta yi tana dariya ta ce, "Yau ba kuka rana kenan, Mulaika." Turo baki yarinyar ta yi sannan ta ce, "Ai na yi kukan tun ɗazun ma, kuma yanzu ma idan na gama shan kunun gyaɗa na zan yi wani kukan." Dariya suka yi ga baki ɗayansu, sannan Amira ta koma bakin aikinta a kicin. Tana komawa kicin ɗin Ahmad ya shigo falon kamar zai karye. Kallon zuban ta Jamila ta yi masa, sannan ta yi dariya ta ce, "Yunwa ce ta kawo ka nan, na sani." Dariya shi ma yi tare da sassauta tie ɗin da ke wuyansa ya ce, "Wallahi kuwa anti, kaman kuwa kin sani." Dariya ta sake yi sannan ta ce, "Yau ba ni ke girki ba, Amira ce, sai ka je kicin ɗin ka same ta." Tun kafin ta rufe baki ya miƙe ya nufi kicin ɗin cikin takunsa na isa da ƙasaita. A bakin ƙofar ya tsaya yana ƙare mata kallo yanda take gabatar da komai cikin tsari gami da natsuwa. Daga yanda take aikin kaɗai ya fahimci cewa bata san da tsayuwarsa a gurin ba. A hankali yake takawa har ya isa inda take hugging nata ta baya. Sannan ya ce, "Komai na Hayati na daban yake," ya faɗa yana wani ƙara shigewa jikinta. Ƙara faɗuwar abu suka ji a bayan su lokaci guda, kuma dukansu suka juya matuƙar firgici. Gaba ɗaya jikinta babu inda baya rawa tamkar mazari. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewar a matuƙar tsorace take. Fashewa ta yi da kuka tana kallon ƙofar. Lokaci guda kuma ta ture shi daga jikinta, cikin kuka ta fara cewa, "Wallahi anti, ni kan ba ruwa na, shine fa daga zuwansa ya fara taɓa." Toshe mata baki yayi yana binta da wani irin kallo ƙasa ƙasa ya ce, "Ke matsoraciya, kalli ƙofan fa da kyau ki gani, Mulaika ce fa ta yadda cup ɗin da ke hannunta." Ware ido ta yi sosai tana kallon ƙofar don gaba ɗaya ta gama firgicewa. Ilai kuwa Mulaikan ce. Wata uwar ajiyar zuciya ta fara saukewa akai akai, sannan ta galla masa harara ta ce, "Ni dai ka daina shishige min irin haka, bana so ka sa mu samu matsala ga baki ɗayanmu." Ta faɗa tana wani galla masa harara. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa salamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.